Wannan gadon duk wani saurayi wai sai izo daka tsalle sai i faɗa a kai.
A'a.
I birgima i tashi.
To. Tun angon bai shigo ba?
Eh, kowanne saurayi duk samarin nan sai sun zo. Sai na ce a'a, wannan abin yanzu haka ake yi, wai ai haka ake.
Sabuwar al'ada.
Shi ma ai da ya je ya yi a gadon wani.
A ramuwa kenan.
Na ce to Allah ya sauwaƙe.
Ikon Allah.
Allah ya kawo mana shiriya.
To Malama Talatu, ɓangaren ango, ki mana bayanin an yi kamun amarya. To shi kuma yaya nasa kamun yake in dai har ana yi?
Idan aka kama amarya ran Litinin, ran Talata ake kama ango.
Wato bambancin su kwana ɗaya?
Eh.
To.
Idan za a yi kamun nan sai an ta kokawa da shi, kayar a ka da shi.
To.
To sai an samu dai an ci lagonsa.
Ikon Allah.
Sannan sai a sa masa lalle. Ana sa masa lalle sai a yafa masa mayafin atamfa, shi kenan ya zama ango.
To shi lalle a ina ake sa masa?
Ana shafawa a ƙafa, ana shafawa a hannu. In dai a ɓangaren jikinka ne dai aka shafa shi kenan.
Haka ne.
Kuma ana yi masa ƙunshi shi ma ƙafa da hannu. In ka je gurin taron angwayen, to kai da ganin angon ma fita daban za ka ga.
Wato da ake wa amarya ƙunshi hannu da ƙafa, shi ma angon haka ake masa?
Shi ma haka ake masa.
Ikon Allah, Allah ɗaya gari banban. To ki mana zancen kai kayan amarya na kafi. Na san dai akwai inda suke yin kamar a ce daɓe. Dan dai muna yara gaskiya akwai wani ƙauye a Rano na taɓa zuwa. Kafin a yi kafi sai da aka gayyaci mata mun je kallo yadda aka suke daɓe saboda ba siminti a lokacin. To ya ɓangaren ɗakin amarya yake kafin a yi kafi?
Ɗakin amarya gidan mijin ne za su yi daɓe.
To.
Su yi shafe.
Ta.
Ita inda ake mata daɓe sai na farko tana gidan, in wannan ya tsufa shine daga gidansu za a yi gayya a yi mata daɓe, a yi mata shafe, a wanke kayan ɗaki, a sake sabon jere.
To.
Amma ƙyauren ƙofa uba ne yake saya. Dama ana aikin ɗakin don aka yi shafe za a kisan hannu tun sannan za a je a kafa ƙyauren.
To. Haka za su yi ba ƙyaure ba taga sai uba ne zai saya?
Uba ne zai saya. To ai ɗakin ɗakin kara ne da aka ɗan soma ci gaba ake yin na bulo, shine ake windo.
Eh.
Amma ɗakin kara ne, amma fa idan aka gyare shi ba za ki taɓa cewa ɗakin kara ba ne.
To yanzu Malama Talatu, misali idan ta Allah ta kasance ko mutum ya mutu ko aure ya mutu, wannan ƙyaure a nan za a bar shi ko kuwa?
Kamar in nan dai aure in mutu, kamar inda kika zo kika kwashe kayanki haka za ki kakkaɓe ƙyauren nan ki tafi da
Tafi da abinka. To madalla. Yanzu tunda mun gama da auren budurwa, ya za mu ji kuma yadda ake tariye bazawara? Auren bazawara a wannan gari naku na Rukusawa, ƙaramar hukumar Kumbotso.
Auren bazawara ko shi iganta ina so ko wani imar dalili izo iganta su haɗa kansu har magana ta ƙarfi a yi aure. To idan an ɗaura aure ba ran aka ɗaura aure ake kai ta ba.
To.
In an ɗaura aure sai kuma a sa biki, sannan sai a kawo lefe kuma ta yi ɗan shirye-shiryen tarewa, shi ma can yi ɗan gyare-gyaren gida. To sannan sai a tare. Amma ita daga yau in an kai ta an yi biki, to gobe aka yi ne aka kai gara da kaya aka yi jere, shi kenan an gama biki.
Ita nata ba a kwanaki kenan.
Eh.
To. To yanzu a halin yanzu kina ganin akwai abubuwan da aka daina a wannan ƙaramar hukuma taku ta Kumbotso, ƙasar Rukusawa, ko ko duk abin da kika ba mu labari har yanzu ana ci gaba da yi duk da zamani ya canja?
Wallahi gaba ɗaya ma an daina, an hargitsa komai. Ni yanzu da za a ce ma in ba da labarin auren yanzu saboda gaba ɗaya baya gabana, wallahi ba zan iya bayarwa ba saboda hargitsin ya yi yawa, shashanci kawai ake yi.
An cancanja?
An can an ma zubar da duk wannan na da.
To.
Shi kansa kai amaryar da ake yi yanzu da ƙawaye da 'yan biki ana ihu-ihu ana surutai da amaryar, haka za a tafi a je a cika ɗaki. To kuma ana zaune kuma kawai sai ka ga amaryar da ita da ƙawayen sun fito sun fice, wasu ba ki ƙara ganin su ba, ina suke zuwa, ina suke zuwa, ni ban sani ba.
Wannan tsaron na da babu.
Babu. Kuma kin ga yanzu ana zuwa a yi jere tun kamun a kai amarya.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
To idan aka yi buɗe kai, ni kaina abin har damuna yi, wata 'yata da muka yi wannan da ike ni na zauna a ɗakin na gani.
Me ya faru?
Wannan gadon duk wani saurayi wai sai izo i daka tsalle sai i faɗa a kai.
A'a.
I birgima i tashi.
Tun angon bai shigo ba?
Eh, kowanne saurayi duk samarin nan sai sun zo. Sai na ce a'a, wannan abin yanzu haka ake yi, wai ai haka ake.
Sabuwar al'ada.
Shi ma ai da ya je ya yi a gadon wani.
A ramuwa kenan.
Na ce to Allah ya sauwaƙe.
Ikon Allah.
Allah ya kawo mana shiriya.
To madalla.